Ba wanda zai mutu sai kwanansa ya ƙare. Da kwananta bai ƙare ba da tana nan. Da namu ne ya ƙare mu ma da yanzu ana gaisuwan mu. So da ita mutuwa ba laifi ba ce, kwana ne ya ƙare. To amma babban abin da ya wajaba a kaina da ku kusa ko nesa, mu tuna zuwan wannan rana, don ba za a bar mu ba. Bayan ka ga mutum bai mutu ba, kwanansa bai ƙare ba kawai. To yanzu ya za mu yi? Mu yi hali mai kyau. An kwanan ɗaya a cikinmu ya ƙare, to yana da haƙƙi akan sauran musulmi. Mu yi masa sallah bayan su wanka, mu raka shi kabarinsa, don me ya riga mu wucewa. To mu kuma mu ne ma muka mutu, mu ma muna da haƙƙi yan uwanmu su zo su yi mana wannan. Shi ma cuɗe ni cuɗe ka. To wanda aka yi masa mutuwa kuma, kamar yadda dalilin zuwa mu na hajji sai assalamu alaikum adala ya Alhaji baban gida. To madalla, ya lafiya lau, ya zo ka zo. Wato a nan wanda aka masa mutuwan kuma ya ji jiki, domin rabuwa da makusancinka ko mahaifi ko mahaifiya ko ɗa ko ‘ya ko matar aure ko mijin mata, to in ya kwanansa ya ƙare ya bar wa'annan, to sai a zo shi wanda aka wa mutuwan kuma mai masa ta'aziyya. Nan shi ya kawo mu gurinka. Mun samu labarin rasuwar Hajara, mun zo mai muku ta'aziyya gaba ɗaya, mu ma amana. Abin da ya same ku ya same mu, abin da ya same mu kuma ya same ku. Kowa kar ya yi wasa da wannan. Yanzu ka ga wannan a sunanka? Sai ɗan gidan wa? Alhaji wa? Ɗan gidan Alhaji Ibrahim. To kaga Isiyaku, na fi ka yawan aiki. Ko kuna tsammani ban fi shi yawan aiki? Idan na bi ta aiki na bi ta aikin ofis, ba zan iya zuwa ba. Amma na ajiye wannan saboda mahimmancin ku, saboda rayar da addini. Ko na faɗa ko ban faɗa ba, ko kun faɗa ko ba ku faɗa ba, duk da cewa an yi rashi, wallahi kun ji daɗi zuwa na. Wallahi ni ma na ji daɗi zuwan ku, kuma ya rage muku damuwa, ni ma ya rage min damuwa. Kuma mun yi mata addu'a, mun ce Allah ya ji kanta, Allah ya rahamshe ta, Allah ya sa ta huta. Kai kuma Malam Ibrahim, Allah ya ƙara haƙuri. Ba wanda zai mutu sai kwanansa ya ƙare. Da kwananta bai ƙare ba da tana nan. Da namu ne ya ƙare mu ma da yanzu ana gaisuwan mu. So da ita mutuwa ba laifi ba ce, kwana ne ya ƙare. To amma babban abin da ya wajaba a kaina da ku kusa ko nesa, mu tuna zuwan wannan rana, don ba za a bar mu ba. Bayan ka ga mutum bai mutu ba, kwanansa bai ƙare ba kawai. To yanzu ya za mu yi? Mu yi hali mai kyau, mu zauna da 'yan uwanmu da tausayi. In za mu yi magana da su, mu faɗi gaskiya. Idan mun yi hulɗa da su, kar mu ci amanarsu. Idan gidanmu daban-daban da su, mu yi zumunci. Idan mutum na da iyayensa da rai, ya taimake su. Kai ma da a hannuwa kake, an taimake ka. Yanzu wannan kai in ka ce ga ɗan wani ga wani, ba za a ce waye girma wani ba. An san baban ne baba ko? To kai mu 'ya'ya na iyayenmu, kar ka bari lokaci ta wucewa baka samu wani abun alheri ka ba babanka ba. Ka je kasuwa ka ga kuka ko ka ga alayyaho wanda babanka yana cefa ne, to za ka zo wajensa sai ka siyo mar wani ɗan abu ka kawo gida, kai ma ka kawo gudunmu.